Ashe ba kifi kawai ake harƙallarsa a nan ba, hedikwata ce ta bushmeat. Ana miƙawa, ina karɓewa, ina afawa a baka. A haka tun kafin a dafa daɗi gare su. Kifi dai da bushmeat a arewa maso gabashin Najeriya. Idan aka zo nan an kai wa ladaina. Watakila ko 'yan Maiduguri ba kowa ya taɓa zaga cikinta ba. Yau ku biyo Hausa Guy da jami'an ɓoye mu zaga kallon kasuwar Baga a Maiduguri. Wannan kasuwar ta yi fice, ta shahara har ƙasashen duniya. Duk inda masunta suke daga Chad zuwa ƙasar Nijar, nan ne babbar mahautarsu. Akwai kala-kalan kifi sama da 100 da ake kawowa nan. Kasuwar Baga tana samarwa da dubban mutane aiki ba dare ba rana. Ta yaya alhazai, ta samar da dakarun masu kuɗi irin raina kama ga gagayya.
Tun 1979 da farkon ina yaro, a ranka ya daɗe, kafin a yi rigima da rana ɗaya garin nan za a sauke sama ga Land Cruiser dai. Daga Land Cruiser Toyota kamar 100 za a sauke a kowane sati, amma a rana ran da ba ran sati ba kamar 10, 5, 20 za a sauke. Wannan kasuwan to a taƙaice dai da 'ya'yanmu da matanmu a kowane rana mutum 10,000 na cin abinci a jiki. Zuwa ɗan dako, zuwa mai ɗaurin kwali, zuwa mai dillali, zuwa kai ba abin da ba a yi da wanda za a ci abinci a nan gaskiya mun kai 10,000. Wannan na faɗa ne kuma sai dai fi ko ina kifin mu ya shiga ƙasar nan. Kai ƙarshen ta akwai ake kiran shi gymnacos a turanci, muna kiran shi yauni ko ɗan sarki, ana kashe har China.
Wannan shagon gashi ƙarami amma dukiyar da ke ciki sai Allah. Misali wannan ɗan ƙaramin kwalin ya fi buhun shinkafa tsada a yanzu. Ana kasa kifi kala-kala, iya kuɗinka iya shagalinka. Kamar wannan ƙaramin kashin a ido kamar kowa kan iya siye, a zahiri kuma sai 'yan gata masu halaka kuɗi don jikinsu ya rayu cikin jin daɗi. Kasuwar ta kasu kashi-kashi, nan ɓangaren 'yan gashi kenan. A nan ake tsotsa ruwan kifi ya bushe maganin lalacewa ko da tsawon shekara. Ba wai 'yan gado ba, sai an koya akan iya gasa kifi a nan. Ba kuma kawai kifi ba, akwai waɗanda su babbakar bushmeat suka ƙware a kai. Bushmeat kala-kala, kama daga tsuntsaye da dabbobin da ake farautowa duk gasu an bankare ajali ya cin musu kafin kuma a aike da su kabarin cikin mutane 'yan duniya. Ana safaran bushmeat tun daga nan Maiduguri har tsakiyan cikin Bayelsa, bare kuma ƙasashen Inyamurai da bushmeat ya fi rago daraja. Ga kasuwa dai har kasuwa, sunanta ya shiga duniya amma ci gabanta ya gaza cimma zamani. Daga tsarin shaguna, babu injinan zamani na sarrafawa daga kifi, hanyoyin shiga kasuwa, tsaftar muhalli duka na buƙatar hannu da idanun rahaman gwamnati. Hatta ƙungiyar masu sana'a a kasuwar ya dace a ce sun zamanantar da sana'ar tasu a gyara kasuwa. Kowa ya zo ba kawai ya sai kifi ba, ana iya zuwa yawon buɗe ido ko kuma karatun lafiyar kifaye da dabbobi da yadda ake sarrafa su. Arewa gida, arewa da sana'a, arewa da abinci, arewa abin alfaharinmu.